أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 17 ga watan Jimada Akira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1441, wanda ya daidai da 12 ga watan 2, 2020. Yau Laraba muke karatun littafin Bulugul Maram a wannan masallaci na Ga Islamic Center a nan Yola. Insha Allah yau za mu tashi hadisin sai na Ali inda yake cewa an Ali radiyallahu anhu kala kana li min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam matkalani fa kuntu idza ataituhu wa huwa yusalli tanahnaha li, rawahu an-Nasa'i. Imam Ali radiyallahu anhu, wanda shine kalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na huɗu, yake cewa yana da kana limi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam matkalani, na kasance yana da lokuta guda biyu lokacin da nake zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace za a ce fa kuntu idza ataituhu wa yusalli, na kasance idan na zo yana sallah, tanahnaha li, sai ya gyara muryar shi. Shine malam suke cewa nan ya halatta ga mutumin da yake sallah ya gyaran murya. Yana cikin sallah sai wani ya zo yana kiran shi, to sai ya nuna mishi alaman da zai nuna yana sallah a yanzu, sai ya sani. Amma malam suka ce abun da ya fi shine mutum ya tasbih, kamar yadda insha Allah za mu da karanta hadisi a nan gaba wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sallah shi a samu tasbihi ake buƙata, tasbihi da karatun Alkur'ani. Amma dai idan mutum ya gyara murya a cikin sallah, to sallar shi bata ɓaci ba. Shine abun da wannan hadisi yake karantar da mu. Idan kana sallah aka kira ka ko aka maka sallama, sai kai gyaran murya ka nuna cewa kana nan, amma ko uzurin da ya hana ka ba za ka yi ka amsa wannan lokacin ba. Wanda ya zo wurinka sai ya saurara maka ya baka uzuri. Ka wani ya zo sai dinga kwala maka kira ko sallama, sai ka amsa. Domin ka mishi wannan alaman ya san cewa ka ji, ka san yana wannan wuri. Don haka sai mutum ya yi mishi alama. Ya halatta a cikin sallah kai Allah ka nuna mutum kana cikin sallah ne, bai zai bata ma sallanka ba. Da kuka yi tasbihi ko kuwa ki yera muryanka ka nuna mishi kana yin sallah. Don haka baya bata sallah insha Allah. Hadisi na gaba ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qultu li Bilal kayfa ra'aita an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaruddu alaihim hina yusallimuna alaihi wa huwa yusalli? Qala yaqulu hakadha wa basada kaffahu. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu. Daga Abdullahi bin Umar, Allah ya dada su, ya ce qultu li Bilal, nace wa Bilal, Kaifa ra'aita nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaruddu alaihim? Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mayarwa mutane ko kuma mutanen Madina lokacin da suka zo wurinsa, ya ya mayar musu da sallama? Hina yusallimuna alaihi, lokacin da suka mishi sallama, wa huwa yusalli, shi ko yana sallah, ya ya mayar musu da sallaman? Kala, sai ya ce ya kulu haka za, yana cewa haka, wa basa da kaffahu, sai ya buɗe tafuka hannayensa, ya nuna musu alaman dai yana yin sallah. To a sai mutum kowane lokaci za ka yi ka nuna mutum alama kana sallah ne idan yana buƙatan ya maka magana, musamman in baya ganin ka, sai ka nuna mishi alama kai sallah kake, ya fahimci cewa sallah kake. Hadisi na gaba yake cewa an Abi Qatada radiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli wa huwa hamilun Umama binta Zainaba, fa idza sajada wada'aha wa idza qama hamala, muttafaqun alayhi, wa li Muslim wa huwa ya ummu an-nas fil masjid. Hadisi daga Abi Qatada, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli wa huwa hamilu Umama, yana sallah yana ɗauke da Umama binta Zainab, yar Zainab alaihi salam radiyallahu anha. Sai ce fa idza sajada wada'aha, idan yi sujjada sai ya ajiye ta, wa idza qama hamalaha, in ya tashi zai miƙe ko sai ya ajiye ta. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake kenan, yana ɗaukar jikash yana sallah ya riƙe ta, idan aka je sujada sai ya ajiye ta, amma ya tashi ya miƙe sai ya ɗauke ta ya riƙe ta. Kenan ya halatta mutum ya ɗauki yaro lokacin da yake sallah ya riƙe shi, ya ɗauke shi ya riƙe shi domin kar ya yi kuka. Wannan kuwa yake nuna rahamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko tausayinsa. Yana sallah ba zai yarda yaro ba gefe, zai ɗauke su. Wata rana ce akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujada, suka zo suka kawo kanshi ya zo na ya daɗe sujada ne don kar ya tashi ya yanke musu wasa da suke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga abu kaɗan, aiki kaɗan baya ɓata sallah. Inda aikin ya kasance kaɗan ne to bai zai ɓata ma sallah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah yana ɗauke da yaro. To duk wani abun da aiki ne kaɗan bai zai ɓata ma sallanka ba, sai dai aikin kar ya yawa, ba a buƙatar shi yawa ko ya ɗauke maka hankali a cikin sallah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana riƙe ta idan in ya tashi in yi sujada ya soke ta aje ta a ƙasa. Haka yi sallolinsa. A ruwayan Muslim ya ce wa huwa ya ummun nasa fil masjid, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi yana jagorantar mutane a masallaci. Yayi wannan ya riƙe Umama ne, shi yake jagoran sallah, yana sallah yana limanci kenan, sai ya ɗauke ta ya riƙe ta. Domin kaga mu bandin in liman ya ɗauko yaro ya zo da shi masallaci, ya za a ci? Saboda haka ba laifi ba ne don mutum ya ɗauki yaro yana cikin sallah ne, sai dai idan zai ɗauke wa mutane hankali to barin shi shi ya fi. Kuma ba dole ba ne ka ce wannan sunna ne kai ma zo ka riƙe yaro kai sallah da shi. Idan har zai ɗauke wa mutane hankali to barin shi shi ya fi.
Don ba a son lokacin da kake sallah ko kana ɗauke wa mutane hankalinsu. Ya kasance a bar mutane suna kan mai sallansu, a samu natsuwa a cikin sallah. Kar a samu wani abun da zai ɗauke hankalin mutane ko ya tafi wani wuri daban. Maimakon suna tunanin Allah, suna gaban Allah subhanahu ta'ala, su tsaya suna tunanin wani abu daban. Kuma idan mace ce ta kasance tana da yaro da maimakon ta bashi yana ihu, yana kuka, yana ɗauke ko hankali, ƙara ta ɗauke shi ta riƙe shi ɗin. La'alla idan tana riƙe da shi zai kasance zai daina kuka ne. To kaga nan sai a ɗan samu natsuwa a sallah. Amma zai dinga kuka ana sallah kuma sai ya ɗauke, ita bata samu natsuwa ba, watakila in jam'i ake wanda suke kusa da ita su ma ba su samu natsuwar ba. Kuma a cikin sallah ana buƙata a samu natsuwa. Yana daga cikin farillan sallah mai addumanina, kamar da mai malamai suka kawo a cikin littattafansu, a samu natsuwa a cikin sallah. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa qati'us sala ko wanda yake sallan shi al-muqti'us sala, wanda ya zo ya sallah ya zo ya ce manzo Allah sallallahu ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sai ya ce mishi idan ka tsaya kai samu ka natsu kafin kai mai sujada, in kai sujada ka natsu kafin kai ruku ka aka kowanne dai wannan rukuni ya zo ya ce mishi ya samu natsuwa a ciki. To don haka idan yaro ɗaukan shi shi ya fi a samu natsuwa a cikin sallah ɗin a doke shi shi ya fi, ba wai a bashi yana kuka ba, ya kasance ya ɗauke hankalin masu sallah ɗin. Ko kuma liman ya ce shi sunna zai ya ce zai zo da yaro tun daga hadisi mun karanta, ya ce zai ɗabbaka wannan hadisi ne, ya taho da yaro ya ce dole sai ya riƙe yaro ya sallah. La, ba dole ba ne, ana nuna mana dai halaccinsa ne kawai, ba an ce dole sai wani sunna ba ne na musamman wanda mutum zai riƙe yaro ya taho da shi sallah ɗin ba. Hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uqtulul aswadaini fi salati alhayyata wal aqraba, akhrajahu arba'a sa'a Ibn Hibban. Hadisi daga Abi Hurairah Allah yarda da shi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa uqtulul aswadaini fi salati, ku kashe baƙaƙe guda biyu a cikin sallah, su ne mai alhayyata wal aqraba, su ne maciji da kunama. In kana sallah sai ka ga maciji sai ka kashe shi, ko kunama ka kashe shi, an baka dama kar ka bar shi zai cutar da kai, tunda shi yana cutarwa to kar ka bar shi ya zo kusa da kai har inda zai cutar da kai. Kai ƙoƙari ka tunkuɗe shi, kar ka bar shi ya zai cutar da kai, ko kunama ka ce kai kana cikin sallah ne, a'a, ka kashe shi don ka samu sallah, a samu natsuwa kuma a cikinta, kuma kar ya cutar da kai. Ba a bukatan ka bar abun da zai cutar da kai. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar mutum ya jefa kanshin da zai halakar da kanshi. Ko sallah kake sai ka ga abun da zai cutar da kai, to abun da yafi shine mai ka kawar da shi, sai ka ci gaba da sallarka. Kaga maciji to ka kashe shi, kaga kunama ya cinkaro kanka, ko duk wani abun da zai cutar da kai kana sallah to kai ƙoƙari ka tunkuɗe shi, ka kawar da shi, bai zai ɓata ma sallah ba, matuƙar aikinka bai yawa a ciki ba. Malam suka ce wannan babin, wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. Za mu shiga babu satul musalli, babin suturan mai sallah. Ya ce an Abi Juhaim bin Harith radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يكف 40 يوما خيرا له من أن يمر بين يديه. متفق عليه ولفظ للبخاري سيتي 40 خريفا. Hadisi daga Abi Juhaim bin Haris, Allah ya da shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: law ya'lamu maru bayna yadayil musalli, da wanda yake bin gaban mai sallah ya sani ma za alaihi min al-ismi, abin da yake kan shi na zunubi, lakana ya kifa 40 yawman, da zai tsaya kwana 40, khairul lahu au khairan lahu, shi ya fi mishi alkhairi, min an yamurra bayna yadayhi, shi ya fi da ya wuce a gaban wanda yake yin sallah. Ya tsaya kwana 40 bai wuce a gaban mai sallah ba, shi ya fi mishi alkhairi. A sai ba halatta mutu ya wuce a gaban mai yin sallah. In ka ga mutu yana sallah, to kar ka wuce a gaban shi, ka yi ƙoƙari ka bi bayan shi ka wuce. A nan manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da ya san zunubin da yayi, da zai tsaya kwana 40 na kwana 40. A ruwayan Bukhari kuma ya ce da zai tsaya mai shekara 40 yana tsaye jira da ya idar kafin ya wuce. To kaga muka zamanin mu ba amma akwai wanda yake ma minti 40 ba yana sallah. Wannan ko ya ce 40 yawman. Don haka ba daidai ba ne ka wuce a gaban mai sallah. Kaga da an yi babi guda na wanda zai gaya maka ya za ka wuce a gaban mai sallah ne, ko kuwa shi mai sallan ya samu abun da zai suturce gaban shi, kar wani ya wuce a gaban shi, ko da ya wuce dai samu wani sutura wanda zai sa a gaban shi tsakanin shi da mai wucewa. Sannan kuma sai shi mai sallan kanshi, idan za ka yi sallah kai kuwa sai ka dubi daidai wurin da ba za ka tare mutane ba. Wurin da ka ga daidai ƙofa ne, sai dab da ƙofa sai ka zo ka tsaya. Ka nan shi ma zai mai cutar. Kaga kenan wanda ya tsaya, mutum zai ya tsaya sai ya jira shi kenan kafin sai ka idar kafin mutum ya wuce. Don haka in ka ga ka shigo masallaci za ka yi sallah, ko duk wurin da za ka yi sallah, to ka samu wurin da wani bai zai wuce a gabanka ba, ka samu sutura ka ajiye a gabanka, ko ka samu wani kusurwa wanda ba wanda zai wuce a gabanka wannan wurin. To wannan shine abun da ya fi. Sai dai sun tafi suka ce idan jam'i ne kuma liman ne kawai, wanda ba liman ba za ka yi ka wuce mai a gaban shi, amma liman ba za ka wuce a gaban shi ban yana sallah ne. Don haka dai ba daidai ba ne, ba halatta mutu ya wuce a gaban mutu yana yin sallah, sai ka bi ta bayan shi ka wuce. Ana hadisi ya ce da ka tsaya kwana 40 ya fi maka, shi ya fi maka sauƙi, ko shekara 40, karifa 40 karifa, a ce damuna damuna har guda 40 kana tsaye kafin ka wuce. To haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan. Mai sallah shi ya ga inda zai sallah gefe guda inda bai zai cutar da kowa ba. Sannan kuma su mutane ko su daina wucewa gaban mai sallah ne. Mu daina wucewa a gaban wanda yake yin sallah. Hadisi na gaba ya ce an Aisha radiyallahu anha qalat sila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuka an sutratil musalli faqala mithlu mu'akkiratir rahli, akhrajahu Muslim. Hadisi daga Aisha, Allah yarda da ita, take cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Fi gaswati Tabuka, a lokacin da yake yaƙin Tabuka. An suturatul musalli, game da sutura wanda mai sallah, suturan mai sallah ya kamata ya kasance. Faƙala, sai ya ce, mithlu mu'akkiratil rahli, ya ce ana buƙatan shi kar ya kasa kamar tsayin tozo na sirdi. Sirdi yana da wani tozo haka ƙarami haka ko wanda bai fi tsayin hannun mutum hakan nan ba. To shine a wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya samu wani abun da zai ajiye a gaban shi lokacin da zai sallah, don kar wani ya wuce a gaban shi. Ya ajiye lokacin da zai sallah. Wani suka ce a sai ya kai zira'i guda, sai ya kai zira'i shine zai kasance sutura ɗin. To sai su malamai suka ce to idan ya kasance kana da wanda ya kai wannan ɗin, sai ka yi amfani da wanda ya kai kamar tsayin zira'i ɗin, shi ya fi. Idan ko babu shi, sai a samo koda kamar tozon wannan sirdi ɗin sai ka saka, ya kasance dai ka samu sutura a gabanka. Sai hadisi na gaba shi ma yake can Sabrata bin Ma'bad Juhani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyastatir ahadukum fi salati walau bi sahmin. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa liyastatir ahadukum fi salati, kowanne ɗayan ku yayi sutura a cikin sallansa, walau bi sahmin, ko da da maci ne, ya samu maci sai ya ajiye shi a gaban shi, ya yi sutura da shi. A sai kenan idan mutum zai sallah a wuri buɗaɗɗe, to sai ya samu abun sutura, shine abun da ya fi kamata. Ya samu abun da zai sa sutura wanda ba wanda zai wuce a tsakanin shi da wannan sutura da ya saka ne, sai ya saka, shine abun da ya fi. Wanda ya zo zai wuce kuma ya wuce a bayan wannan suturan da ya sa ɗin, kar ya wuce a tsakanin shi da wannan sutura da ya saka ɗin. Hadisi na gaba ya ce an Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقطع صلاة الرجل المسلم إذا لم يكن بين يديه مثل مؤخرة الرحل المرأة والحمار والكلب الأسود. الحديث. وفي الكلب الأسود شيطان. أخرجه مسلم. Daga Abi Dharr al-Ghifari, Allah yarda da shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce yaqda'u salatar rajuli al-muslim, sallan mutum musulmi yana yankewa, wato sallan mutum musulmi zai ɓaci kenan. Idza lam yakun bayna yadayhi mithlu muwakkirati rahli, idan ya kasance tsakanin shi bai da wani sutura da ya saka a tsakanin shi da wanda yake wucewa. Idan ba sutura mutum yana sallah bai samu kamar wannan tozo na sirdi din ba ya ajiye a gaban shi, to sai aka samu almar'ata, sai wata mace ta zo ta wuce a gaban shi, sallan shi ya ɓaci. Haka wal himar, haka da jaki, wa kalbul aswad aw kalbal aswada, da kuma baƙin kare. Sai ce hadisi ce alkalbul aswad shaytan, ce don baƙin kare shaytani. Don haka sai ake cewa wannan hadisi yake nuna mana cewa ka yi sutura ɗin domin ka samu mai kariya daga wannan ɗin. Idan mace ta wuce a gaban mutum yana sallah, to sallansa ya mai ɓaci. Haka wannan hadisi ya faɗa. Haka ko jaki ya wuce a gaban shi ko baƙin kare. Haka kuma idan jaki ko baƙin kare suka wuce a gabanka, to sallan mutum ya ɓaci. Don haka sai mutum ya samu sutura lokacin da yake yin sallah ne.
Wanda yana mana magana akan sutura ne, mutum ya samu abun da zai suturta mai a gaban shi lokacin da mai yake sallah. Kar a samu wani, an hana mutum ma wuce a gabanka. Asali ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce akwai zunubi idan wani ya zo ya wuce, wanda ya wuce da ya san me laifin shi da bai zai wuce a gaban mutum yana sallah ba. To sannan kuwa sai aka lissafo wannan ko aka ce idan suka wuce a gabanka to sallan ka ta ɓaci. Wancan shi wanda ya wuce ne yake da zunubi. Wannan kuwa sai aka ce sallan ne ma ta ɓaci. To kaga mutum kuwa shi ma sai ya ƙoƙari ya kiyaye inda kake sallah, ka kiyaye wa'annan ne. A wani hadisi ya ce qultu fama balul aswad min al ahmari min al asfar min al abyad, qala ya ibna aki sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma sa'altani fa qala al kalbu al aswad shaytan. Yace qultu fama balul aswad min al ahmar min al asfar min al abyad. Me yasa aka ce sai bakin kare, ba ce ja ba ko asfar fatsi fatsi ko abyad ko fari? Sai ce kala yabna aki sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma sa'altani, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da abin da ka tambayi nan. Fa kala sai ce alkalbul aswad shaytan, bakin kare ka ai shaytan ne, bakin kare shaytani ne. A wani hadisi ko ya ce yaqdau salatal mar'atu wal himaru wal kalbu wa yaqi min dhalika mithlu mu'akkirati rahli. Yace sallah yana ɓaci idan mace ta wuce a gaban mutum ko jaki ko kare, amma haka zai kare kai idan ka samu wani sutura ka saka, ko da misalin tsayin sirdi ne na doki, ka sa shi ya kasance shine suturanka. Hadisi na gaba ya ce ana bi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas farada ahadun an yajtaza bayna yadayhi falyadfa'hu fa in aba falyuqatilhu fa innama huwa shaytanun, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fa inna ma'ahu al-qarin. Hadisi daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda shi, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce idza salla ahadukum ila shay'in, idan ɗayan ku zai sallah to ya samu ya sutura, sai ya samu wani abu wanda zai sutura tsakanin shi da mutane da wanda za su wuce. Fara da adun an yajtaza baina yadayhi falyadfa'u, sannan idan ya sa wannan sutura din sai wani ya zo zai wuce a gaban shi to ya tunkuɗe shi. Ana buƙata idan kana sallah wani bai sani ba wataƙila sai ka sa hannunka ka tare shi haka, shi kuma in ya gani abin da ya kamata sai ya bi bayan ka ya wuce, sai ya wuce. Fa in aba, ya ce idan ya kifa falyuqatilhu, to ya fada da shi. Shi ne dai duka bi ma'anan da ka sa hannunka ka tare shi, in ya ki kuma shi kenan, ba wai zambe za a sake ba, ba haka za ka yi ba, ka sa hannunka ka tare shi, in ya ki shi kenan ya wuce. Ai dama hadisi ya ce mana mai da wanda yake wuce a gaban mai sallah ya san menene yake a kan shi na laifi, da bai zai tsallake a gaban wanda yake yin sallah ba. Don haka sai ka bar shi ya yi tafiyan shi ka ci gaba da sallanka. Sai ya ce fa inna ma huwa shaytanun, domin lallai shi mai shaytan ne. A wata ruwa ya ce fa inna ma ma'ahul qarin, a wannan lokaci yana tare da shaidaninsa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowa yana da mai shaidan nashi, ko kowaye yana da nashi, kowa yana da qarin.
Sadiqun, yana da aboki wanda yake umurtan shi da aiki na ƙwarai, sannan kuma ya hana shi daga aikin da bai da kyau. Shi wannan na ƙwarai din kenan, abokin shi na ƙwarai zai umurce shi kullum ya yi aiki na ƙwarai. Sannan kuma akwai shaiɗanin shi yana tare da shi, shi kuma kullum yana umurtan shi da mai aikin da bai da kyau. Kullum zai umurce shi aikin da bai da kyau, sannan kuma ya hana shi aikin alkhairi. Don haka kowa ya duba ya gani. Na farko dai mumini abin da yake buƙata ya abokantaka da mai da mutumin kirki. Kamar yadda ake kwatanta su da mai turare da kuma mai makeri. In ka zo na kusa da mai turare za ka sha kamshi ko ba ka saya ba. In ka zo na da makeri kuma zai hura maka wuta ya ƙona maka riganka. Haka mutum sai ya duba ya gani waye abokin shi, wane ne abokinka, na kirki ne ko ba na kirki ba, don yana mai rinjaya. Aboki yana da tasiri akan mai abokinsa. Shi yasa zai wuya ka ga aboki da aboki a ce halinsu ba ɗaya ba. Mafi yawanci za ka ga mutane suna tafiya suna kusa, za ka ga halinsu kala guda ɗaya ne. Zai ka ga mutumin kirki ne ko a ce abokanin shi duka na banza ne, ko kuwa mutumin banza ne a ce duk abokanin shi mutanen kirki, yana wuya. Shi yasa ka nemi mai aboki na ƙwarai domin ka kasance mutumin ƙwarai. In ka zauna da mutanen kirki sai ka su umurce ka da aiki mai kyau, su hana ka aikin da bai da kyau. Amma in kai abokantaka da mutanen banza sai ka kasance kamar su. Kowanne yana tafiya da mai ƙarininsa da abokinsa inda ya kasance. Duk group da mutum ya wurga kanshi a can zai fito. Don haka mutum sai ga wanne ne ƙarininsa, wane ne abokin tafiyanka, da wa kake mu'amala, wanda zai umurce ka ka je ku yi sallah ne ko kuwa zai umurce ka ku tafi wani aiki da ba lada. To wannan wajibi ne mu kula da shi mu kanmu, don dole zai tasiri. Abokinka zai gaya ma ko menene, zai ja ka kuma ya kai ka ko ina. Shi yasa mutum ya kasance yana zama da mutanen banza ya ce a shi kamar zai iya wannan babu. Yau da gobe ya fi komai, yau da gobe. Shi yasa malamai suka ce mutumin da ya kashe mutum 99 ya cikita da wani na 100 ɗin, da ya tashi da aka ce zai musulunta, malam ya ce mishi ya bar mai wannan garin don mutane ne ba na ƙwarai ba. Inda yana so ya addinin shi mai kyau ya je ƙasa kaza, su ne mutanen kirki. To kaga zama da mutanen kirki sai mutum ya kasance mutumin kirki. Zama da mutanen banza kuma sai mutum ya dawo mutumin banza. Don haka kowa ya duba me wane ne abokinsa. To Allah ya gaya mana ya ce ba wanda abokanin da za su kasance ba su zargi kowa ba sai waye, sai muminai kawai. Duk wata abokantakan da aka yi ba na muminai ba, to za ka ji suna mai zargin junansu. Ranar gobe kiyama sai su kasance mai makiyan junansu. Don haka kowa ya duba karininsa. Sannan kuwa ka duba abokanin ƴaƴanka. In ka bar na, in ka tsallaka naka sai ka duba kwanan ƴaƴanka, su masu wane ne suke mu'amala da su. To a nan za ka san wanne hanya ne ƴaƴanka suka ɗauko, siratul mustaqim ne ko me Hanya ne mai kyau miƙaƙƙe suka ɗauka ko ba miƙaƙƙe ba. Idan mutanen kirki ka ga ɗanka yana mu'amala da su, to sai ka ce alhamdulillah, sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da haka. In kuwa ka ga ba mutanen kirki ba, to lalle kai maza maza ka riba shi da su tun tafiyan bai nisa ba, tun lokacin da za ka zo ka ce yanzu ka yafi ƙarfinka, ba za ka yi mai tunkuɗe shi ba. Dole ne sai mu ringa ta kiwo da kanmu da kuma iyalanmu. Dole ne sai ka ringa tuku don me? Domin za a tambaye ka su. Kuma Allah ya ce mana, ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar, ya ku wanda kuka imani ku kare kawukanku da iyalanku daga mai wuta. To in kana son ka nisance ta, sai dole sai ka kasance kana cikin mutanen da ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawan aiki sannan kuma suna hana munana. Amma in ba haka ba, sai ka je ka ga ƙarininka ya ja ka kun tafi mai wuta. Kuma ranar gobe kiyama ka zo kana zargin shi yana mai zarginka, wanda ranar kuma zargi baya amfani wa kowa. Ai haka shaidan ma zai zo ga mutanen da suka aikin da bai da kyau, su zo suna zargin shi, sai ce fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki. Kar ku zarge ni, ku zargi kawukanku, ba wanda na sa shi tilas sai je abin da ya gana. Kai ka ga dama ka je kai. To da haka hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da aka saka mishi hannu, aka nuna mishi alama yaki, to wannan fa inna ma huwa shaytanu, wannan shi shaidan ne. Ko yana a wata ruwa sai ce fa inna ma'ahul qarin, yana tare da qarininsa kuma shaidani, yana tare da abokin shi wanda shi shaidani ne, umarnin da yake mishi shine mai sharri. An nuna maka ba kyau ka wuce gaban mutum, ya nuna maka ko yana sallah, domin kar ka wuce a gaban shi, ka ce a dole sai ka wuce. To kaga shi yana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yana tare da karininsa, yana tare da shaidaninsa. Allah ya tsare mu. Hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza salla ahadukum falyaj'al tilka'a wajhi shay'an fa in lam yajid falyansub asa fa in lam yakun falyaqutta qattan thumma la yadurruhu man marra bayna yadayhi. Akhrajahu Ahmad. Hadisi daga Abi Hurairah ta Allah yarda da shi, ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai salla, falyaj'al tilka wace shay'an, ya sa wani abu a gaban shi, bi ma'ana ya samu sutura ya aje a gaban shi. Fa in lam yajid falyansub asa, in bai samu ko sanda ne ya sa a gaban shi. Fa in lam yakun falyakutta qattan, in kuwa bai samu ba sai ja layi ya kai ja zane, yayi zane a gaban shi, ya shata zane a gaban shi. Thumma la yadurruhu man marra bayna yadayhi, sannan ya ce idan mutum ya wuce aka, duk wanda ya wuce to bai zai cutar da shi ba. A sai ka gane ce idan za ka yi sallah sai ka nemi sutura ka aje. Har yanzu da yana gama ka samu abun da za ka saka ka suturci a gabanka, kar wani ya zo ya wuce a gabanka. An ce farko ka samu ka ajiye, in baka samu ba fa ka samu ko sanda ne ka kafa ka ajiye a gabanka, kar wani ya wuce a gabanka. Duk da ana gaya mana dai baya yiwa mutum ya wuce mai a gabanka, kuma kai ma ka yi ƙoƙarin ka kiyaye duka ɓangaren biyu. Mai sallah ya kiyaye, wanda kuma yake wucewa shi ma ya kiyaye.
Dukkan ku biyu. Yace in baka samu sanda ba ka sa me ka ja ko layi ne a gabanka sai ka saka daga nan zuwa nan shine suturanka, kar wani ya zo ya wuce a wannan wurin. Ka samu. Kaga hadisi na farko yana gaya mana laifin wanda in ya wuce a gaban wannan mai sallah ne. A nan kuma yana gaya mana kai ma da za ka yi sallan ka nemi mafita yanda wani kar ya wuce a gabanka. Kaga kenan duka biyu an hana, wanda yake sallah da wanda zai wuce, duk kowa ya kiyaye duka biyu. Ka samu abu ka ajiye kai da za ka yi sallah, wanda zai wuce kuma to shi kuma kar ya wuce a gaban mutum yana sallah. Kar ka wuce mutum yana sallah a gaban shi, ka zagaya shi ka bi bayan shi, ko ka zauna ka haƙura idar da sallan shi. Minti nawa ne sallan da zai sai ka haƙura. In bai sa sutura ba, in ya sa sutura ko to kala sai ka wuce a gaban shi. In ya sa sutura din ka wuce a bayan suturan da ya sa, amma ko kar ka wuce tsakanin shi da suturan da ya saka. In kuwa babu wani sai ka bi bayan shi ko ka jira shi ya idar da sallah ya sallama ka wuce. Don dama hadisi ya ce mana mutum ya jira mai kwana 40 ko karif 40, shine damuna, ya yi shekara 40 kana tsaye kana jira. Don haka lalle wannan babin yana ta maimaita mana ne abin da ya shafi wuce a gaban mai sallah, wanda gaskiya mutane da yawa ba su ɗauke shi komai ba, sai ka ga mutane suna wuce a gaban mai sallah ba damuwarsu ba ne. To lalle mu yi ƙoƙari mu kiyaye duk abin da mata kuma rasulu fakuzu wa ma nahakum an fantahu. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi mai ku riƙe shi, abin da yana kuka ku nisance shi. Kuma duk abin da malamai suka ɗauka suka mishi babi guda a cikin littafi to yana da muhimmanci sosai wanda kai ma ka muhimmantar da shi. Kuma wannan shine ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi kuwa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ka kiyaye, ka bi yanda aka ce kai. Ka sa sutura in za ka yi sallah, wanda yake sallah kuma ya jira. Kuma lokaci za ka ga idan mutane ana sallama sai ka ga mutum kaman ana kiran shi ne a can baya, sai ya je ya zo na can baya. In kana bukatan ka koma baya sai ka jira, ba wanda yake sallah bayan ka sai ka wuce ka je ka zo na zama. Amma na sallama sai ka ga mutane suna wucewa gaban mutanen da suke wanda suka dawo masbukai, wanda suna sallah daga baya. Ka ɗan jira su yi sallama kafin ka tafi tafiyar. Amma ka wuce gaban suna sallah, wannan kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tsaya 40 ya fi maka soyi. Da ka san zunubin da yake kanka da za ka tsaya so 40. A wannan hadisi ya kawo mana kwanaki kwana 40, a wani ko ya ce shekara 40. Malamai suka ce ba adadin ba ƙayyade ba, 40 ɗin shine malamai suke ta ba, wani suka ce kwana 40, suka ce shekara 40. Ko ma mene, ko dai minti 40 ne aka ce ka tsaya, ai wajibi mutum ne ya tsaya ne. Hadisi na gaba ya can Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqdau salata shay'un wadra'u mastata'tum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallah tana ɓaci da wani abu. Idan baka sa wani abu kenan sallah zai ɓaci. Don haka idan wani abu ya zo gabanka to ka tunkuɗe shi daidai da za ka iya. Idan wani ya zo zai wuce a gabanka za ka yi sallah to ka sa alama kana sallah, ka tunkuɗe shi ya bi bayan ka shi ya fi.
Don haka duk wanda zai wuce ya wuce ta bayan mai sallah ba gaban shi ba. Sannan kamar da muka faɗa baya can, yaqɗau salatal mururu almar'ati, sallah tana ɓaci idan mace ta wuce a gaban shi, ko himar ko jaki ko baƙin kare. Wannan dukansu ba buƙatan ga wanda yake yin sallah su wuce a gaban shi. Don haka mu kiyaye kar ya kasance muna wuce a gaban mai sallah. Ina ganin ba za mu shiga wani babi ba, ganin cewa lokacin bai kai ko ina ba. Mu yi? To babi na gaba yana magana ne akan kwadaitarwa akan kushu'i a cikin sallah. Kushu'i, a samu kushu'i a cikin sallah. Sallan ka samu ana kana tunanin Allah, kana tunanin lahira ne, a samu kaskantar da kai shine abun da ake buƙata a cikin sallar mutum. Ba kana sallah kana tunanin duniyanka ba. An ce in kana sallah to ka tattara dukkan duniya ka aje shi a gefe, ka mai da al'amarinka gaba ɗaya ga Allah subhanahu ta'ala. Sallah ɗin ana buƙatar ne ka saurara. Idan lokacin da liman yake karatu kana jin karatu, in har Allah ya taimake ka ka san me ma'anan ayoyin, ka ringa tadabburi da su, ka ringa tuna me ake faɗa cikin su. Ka ji kana sallah ne, kana gaban mahaliccinka ne. Ka tuna cewa wanda ya halicce ka shi ne kake tsaya gaban shi, kuma ka tuna shi zai baka lada domin kai sallarka mai kyau da kushu'i, ka kaskantar da kanka, ba sai kana cikin sallah ma kana jiji da kanka ba. Wanda ko ba a sallah ba ne haramun ne mutum ya kasance na mai jiji da kanshi, girman kai. To bellantana a cikin sallah wanda almusalli yunaji rabbahu, wanda yake sallah yana gana da ubangijinsa ne. To ko kana gana shi ne kuma ya kamata ka kaskantar da kanka fiye da komai. Ya kasance ka ɗauki kanka kai ɗin nan ba komai ba ne, don kana gaban waye? Allah subhanahu ta'ala shi ne mai komai da kowa. Don haka wannan shi ne abin da ake son mutum ya samu a cikin sallan shi. Kuma Allah ya ce kad aflahal mu'minun alladhina fi salatihim khashi'un. Hakika mumine sun ci nasara, su sun yi riba. Me yasa? Ko kowanne irin mumine sai ya ce alladhina fi salatihim khashi'un, wanda suka kasance a cikin sallan su akwai kushu'i, akwai kaskantar da kansu. To kaga sallan da ba kushu'i kenan tana da mai gyara ko? Muminai kan su ne suna sallah samu kaskantar da kansu. Kar a cikin masallacin ma sai ka ce kai ne wani kaza, kai ne kaza. Kana sallah kana gaban Allah wanda shine mai ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid. Ya ku mutane, antumul fuqara ila Allah, ku me mabukata ne wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwal ganiyul hamid, Allah shine mawadaci. Kowa da kowa yana buƙata wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan dukiya ne kake da shi kana son ƙari, idan ilimi kake da shi kana buƙata mai ƙari, idan lafiya kake da shi kana buƙata mai ƙarin lafiya ne. Kowa yana buƙata wurin Allah, ba wanda baya buƙata wurin Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi. Don haka to kana gaba wanda shi ya fi kowa, Allah subhanahu wa ta'ala ba abun da ya kai shi, wa huwa akbar. Kamar da kake ce Allahu akbar, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi komai. Don haka in ka tsaya a kan shi ka mai da duk al'amarinka gare shi.
Ya kasance ka samu kushu'i a cikin sallanka, wanda su ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya ce sun ci nasara, muminai sun ci nasara, ya ce wanda a cikin sallansu akwai kushu'i. Don haka kai ƙoƙari lokacin da kake sallah ka faka dukkan abubuwanka na duniya, ka da al'amarinka ga Allah subhanahu ta'ala. Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya sa mu cikin bayinsa na ƙwarai wanda za su kasance a cikin sallansu akwai kushu'i. Abinda muka fada daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka fada da kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.